Danna like, kana ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan. Nan ku danna ƙararrawa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Umaru Kamba Yawuri za ni gabatar da wannan sabon kaset na Masu Hikima Sun Ce a wannan gari na Yawuri a cikin jihar Kebbin, Najeriya. Kaset na ɗaya. Wata hikima baiwa ce da Allah ya ba mu, wata kuma mun same ta ne ga bakin masu hikima.
Namban wayana shi ne 07038404611. Na yi amfani da ita. Sai namba ta biyu, 08024915626.
Komi ilimin mai ilimi, idan kana magana da shi, sai maganarka ta wuce ilimin shi, ga lokacin nan kana magana da jahili ne. Haka nan komi hankalin mai hankali, idan kana magana da shi, sai maganarka ta wuce hankalin shi, ga lokacin nan kana magana da mahaukaci ne. Kowa dibi abin gaban wani ya yi dariya, to nashi sai ya sa shi tagumi wata rana. Kowa aka ce ma bari, bari, ka ga ban bari ba, ƙarshenta ba ka gani ba. Ko kai kan shi motar kwaɗayi, to sai ta kai shi tashar walakanci. Kowa kai kan shi inda Allah bai kai shi ba, to shi ko Allah ya fasa kai shi. Kowa kai takaka har gida, to in ya sami sa'a, komi shi na iya aikatawa. Komi kake yi, ka zanka taka tsantsan gare shi, saboda tsalle ɗaya mutum ke yi ya faɗa rami, amma sai shi yi tsalle 100 bai hito cikin ramin nan ba. Kowa ka ji an ce ma tsohon banza, to dama can yaron banza ne. Kowa ya ɓaci kasuwa, ai ya san da wanda yake. Kowa ɗiba da zahi, bakin shi ke ƙonewa. Siyasan Najeriya kamar turin tsohon mota ne, in kun tura mai ta tashi, in ya tsaya shi yi godiya, mutuwa take yi, sai dai ya samu ku hayaƙi shi wuce. In ka sami Allah, ka samu komi, ko ba ka da komi. In kuma ka rasa Allah, ka rasa komi, ko kana da komi. In ka ce farin jini gare ka, to gwada rowa ka gani. In ko ka ce baƙin jini gare ka, to gwada kyauta ka gani. In an ce kowa bai iya ba sai kai, to ko kai, ka yi hattara, ka a ce kai ma baka iya ba. Kowa ɗibi duniya faɗi, to sai ta matse mishi, amma an ya ɗibe ta matsatsa, to sai ta buɗe mishi. Gara a ce ga abokiyar zamana da a ce ga kishiyata, don ma'anar kishiya abokiyar adawa, amma ma'anar abokiyar zama masu taimakon juna. Ga wasu abu guda uku waɗanda ba su da magani. Na ɗaya, ƙaddara, ba ta da magani. Na biyu, mutuwa, ba ta da magani. Na uku, tsufa, ba shi da magani. Idan ka ga zama ya yi daɗi, to wani a sama, wani a ƙasa.
Duk yadda kake jin matsala ta rayuwa, idan ka ji ta wani, a kai sai ka gode ma Allah. Masoyanka ko sun kai 1000 ba su yi maka yawa ba, amma maƙiyi guda sai shiga gare ka. Idan shugaba ya yi ɓanna guda, ba shi iya gyara ɓanna 10, don cewa ake yi, kai ma ka aikata. Babu wayo duniya da ta kai iya zama da mutane, komi zamanka ba ƙauye, sannan babu ƙauyanci duniya Da wuya a yi kyau ba a yi kuri ba, da wuya ka ishe mafaɗaci, shi ko ya zama munafuki, shi ko mafaɗaci ko shina da gaskiya ba a saurin ganewa.
Da ta kai rashin iya zama da mutane, komi zaman ka ɗan binni.
Da wuya ka zan masoyi ga kowa, kai ko baka zan munafuki ba. Da wuya a iya siyasa ba a gama da ƙarya ba. Da wuya a yi kuɗi ba a yi jinkai ba. Da wuya a samu ilimi ba a yi ɗagawa ba. Da wuya a samu mulki ba a yi taƙama ba. Da wuya ka ishe mafaɗaci, da wuya ka ishe mayawaci bai zan maƙaryaci ba. Da wuya a sami mutum mayawaci bai zan makwaɗaici ba. Da wuya a sami mutum mayawaci bai zan magardami ba. Da wuya wanda kaka ta rene shi bai zan sagartacce ba. Da wuya mai yawan magana bai gama da ƙarya ba. Da wuya ilimi shi yawa bai zan hallaka ba. Da wuya a ci amana ba a ji kunya ba. Da wuya wayo shi yawa bai zan ƙwaruwa ga mai shi ba. Da wuya abu shi yi daraja bai yi wuya ba. Komai saurin mutum, ai sai ya jira Allah. Abin kuri ga wani, abin walaƙantawa ga wani, abin ban haushi ga wani, abin shawa ga wani, abin da ya yi wuya ga wani, ga wani ya fi komi sauƙi. Sai ka ga mace ta wuya zama ga wani. Abincin wani, guban wani, kabarin wani, ɗakin wani, wurin kwanan wani, wurin kashin wani, masoyi ga wani,
Wani ko kullum sai ya dake ta, kuma ta zauna dole.
Abin farin ciki ga wani, abin baƙin ciki ga wani, abin da ya sa wani kuka, abin dariya ne ga wani. Komi kake yi, ka zanka harka inda ake son ka. Kowa Allah ya yanka ma kazar wahala, to shi ko dole sai ya yi higarta. Da musulmi da kafiri, kowa ci amana, shi ta kuka. Ka ci abin da kake so, ka bautan ma Allah ko ba ka so, shi ne halal. Ka ci abin da kake so, ka saɓan ma Allah ko ba ka so, shi ne haram. Magani, kiyaye mai zamani. Maganin ƙiyayya, rabuwa. Maganin mugunyan mata, mugun miji. Maganin biri, karen maguzawa.
Maganin ka a faɗi, to kada a aikata. Maganin wanda bai son ka, to ka iya kanka da shi. Maganin marowaci, rashin sa rai ga abin shi. Maganin ka a sa rai, to ka a gani.